Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Barka da Shan Ruwa a cikin shirin Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, ya zakulo kuma muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko suka ko zagi ko kuma wato a ɓata sunan wani da gangan. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya daga Najeriya, kamar da Chadi, Nijar, Senegal, Wato Libya, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Liberia, Sierra Leone, Guinea, Angola, dukansu shan su muna musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
Libya. Sosai, tabbas tabbas.
Haka zalika muna godiya ga lahirin masu taimakawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku. Kamar Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau, Akwai Ali Mai Zinari Gwagwalada da kuma Baba Amadu Gari Mai Mota na Kaduna Sokoto, akwai Usman Shagari da Alhaji Nusa Mai Agogo, haka zalika da Alhaji Hayya Baban Yara.
na garin Gusau.
Shansu, idan muka je Kano akwai Kebi, akwai Abdulrahman, akwai Shamsu, kuma akwai Alhaji Ali Koki.
Wani matashi wanda shi ma gaskiya dan bibi yana bibiyan mu kwanan nan. Sunan shi, to ban cikakken sunan shi, amma dai Zabaya aka kiran shi.
To M Abdullah ma muna gaishe shi daga ƙasar Libya ne shin ko a Saudi Arabia?
Insha Allah.
A Nijar akwai Abdulmumin Soja na garin Difa, akwai Alhaji na Sale Maradi, haka zalika akwai Alhaji kuma Salisu Maradi, duka muna musu fata alkhairi da Alhaji Ali da Tahir da Magara. Gun haɗan gara akwai Coach Sanusi, in mun ka matsa gaba kaɗan akwai Buba Kiski na
Akwai Bello Mai Jaki. Ben yakan kira da koyaushe yana bibiyan mu kuma saboda garin su guda da shi Kiski ɗin.
To Bello Mai Jaki muna gaida shi, insha Allah shi ma za mu tambayi tarihin da mai Buba Kiski gare. Shamsu, za mu je shirin mu gadan gadan. Idan muka yi magana ta gwarzon shekara wadda muke duba 'yan dambe waɗanda suka yi abin a zo a gani, muna yin ranking ɗinsu a according to ƙoƙarin da kowa ya yi. Yau da wa za mu fara?
Wanda ya kamata.
Wane ne?
To, ni ina ga zan faɗi guda sai ka faɗi guda, sai mu ɗan tafi zuwa can gaba. Ni dai na ɗauki a Shagon Kusila mai dambe ɓangaren kudu.
Muna magana waɗanda sun kai abin a zo a gani, waɗanda sun ka ci kyaututtuka, sun kai yawan kashe-kashe, kada kamanta su muke magana. Misali kuma cikin ajin manya muke kafin mu zo ga matasa.
Shagon Kusila ba cikin manya yake ba?
Cikin manya yake. Menene Shagon Kosila ya yi wanda za ka ce daga Autan Mamman, Dogon Dogo, Alasan, Alikanan Bello sai ka kawo shi a matsayin na biyar? Menene ya yi da za a kawo shi na biyar, saɓanin kila akwai ma wasu waɗanda sun kai abin da ya fi shi?
Eh, akwai wanda suka yi abin da ya fi nashi gaskiya.
To su ya kamata mu ɗauko, Shamsuddin.
To wanda dai zan ce ya ci kyauta babba tabbas tabbas a yanzu, gaskiya babu kama Dogon Isa.
Dogon Isa.
Na'am.
Na ɓangaren Gurmaɗa.
Sosai, tabbas tabbas.
Dogon Isa, da waɗanne kyaututtuka da waɗanne ya ce waɗanda ya kamata a jinjina mai kuma a sashi cikin wannan layi?
To da farko dai shi ya ci, shi ma ya ci gold.
Ya ci gold medal, wannan haka yake a National Sport Festival.
Final inda shi ya fidda Ali Kanan Bello, kuma kafin nan shi ya fidda Dogon Dogo Mai Takwasara daga wannan gasar, wanda kuma still ya ji ci damben keke na pep a nan cikin jihar Katsina inda ya bige a Silaka Bahagon Dan Najeriya.
Ali Kanan Bello. Wannan haka yake.
To wayannan gaskiya su ne baya abubuwan da zan cewa kai tsaye. Misali a yanzu dai gashi ya ci gaskiya.
Gaskiya ne. To a Dogon Isa, idan aka duba jarumta irin wadda ya yi, Shamsu, mu duba waɗanda ya kasa ko bancin su wayannan, kamar mutane da suke yawan haɗin Dogon Isa, a yi magana kan Dogon Isa, ai yana cikin wannan mix.
Na'am. Dogon Isa yana da ragi sosai.
Yana da
Ragi sosai idan ana magana waɗancan. Dogon Isa za a yi ƙasa sosai.
su kamar Dogon Dogo ya wuce Abubuwa da dama gaskiya.
Sosai Sosai, ƙasa sosai fa yake. Duk da ya ci wayan abu, amma dai ƙasa sosai yake, saboda me? A ta ɓangaren kisoshi da yawan dambe, a nan duk an wuce shi.
An wuce shi Dogon Isa.
Sosai.
Ta
Saboda ne dai ya san ya buge Silaka.
Ya buge Silaka.
Ya buge Dogon Messi.
Babu ɗan Najeriya.
Kuma kowa ya buge wani a tsakaninsu.
Ya buge Dogon
Haka zalika ya buge Sakwara.
Ya buge Sakwara.
Sakwara ya buge shi.
Ya buge Shamaki.
Ya buge Shamakin Bahagon 'Yan Sanda.
Ya buge Ya buge ɗan Yalon Skido, ya buge gashi nan Sulem Kudawa.
Ya buge ɗan Yalon Skido na Sokoto.
To ba dan nan ne.
A dare ne ya kai. Ya buge shi.
Babu matsala, ya bige Sulun Kuda.
Asalin buge Sulun Kuda.
Na'am.
Ina magana waɗanga abubuwan ina cikin kashe-kashen da mun ka lisaho, ya buge Dogo Baran Dage.
Na'am, eh, gaskiya ne. Da suka je abun nan ɗin nan a Lagos.
Ko ba gaskiya ba? Lagos ba, ka san A'a, da
Shi ɗaya ne wanda biye. Bayar da Dogon Jamus ba?
Dan Zakalkala. Eh, to lalle
Lokacin da suka yi tare da Sangom inda yake ci, suka je masu biyu suka fito suka ce sun zo ne Yauwa, don saboda Alasan.
Daga nan sun kai Lagos. Lokacin Allah ya sa shi kuma hannu ne yana ciwo.
Sosai sosai, yana ga kamar ya buge shi Dogon Jamus lokacin.
Ya buge Dan Zakalkala, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Na'am.
To bancin su akwai wanda ya kasa?
To wallahi ko akwai sun dai ban sani ba.
Sun yi dambe da ai kullum babu kisa ko?
Babu kisa, eh, sosai.
Ya yi dambe da Junior Ramadan? Ya kashe Ali Kanan Bello? Ya kashe
Ah, ya da fidda shi abin nan a
Ya yi dambe da Autan Mamman?
A bai yi dambe da Autan Mamman ba, iyaka dai ranar ma Autan Mamman da ya zo Katsina. Na dai ga sun ɗayan da fada fa. Amma dai gaskiya ba a yi damben ba gaskiya.
Da Bahagon Jamilun Bangiha?
To.
To gaskiya shi lamarin Dogon Isa gaskiya.
Wallahi shi ne a yi tun da tuntuni.
To gaskiya kafin mu ci gaba shan su, mun dai yi magana kan shi Dogon Isa. Ku masu kallon mu, in akwai wasu kashe-kashe waɗanda ya yi, misali waɗanda ba mu kawo ba, suna iya su tuna mana, ko ba haka ba?
Yawa, to ni akwai wanda zan je da shi. Bari in shi kaɗan ɗai sai a wuce shi kafin abin nan.
Kafin mu kahin mu kahin mu je akwai abin da nake so in tuna ma Kuma in fahimtar da mutane wanda suke ta korafi kai ya Alasan cikin waɗanda ya kasa jiya ba mu kawo Dogo Mai Takwasara ba.
Na'am, sosai. Ok, na'am. Na'am. Na da Dogon Kyallu.
Kuma tabbas ya kashe Dogo Mai Takwasara. Na ga kisa biyu ya mai a wannan shekara.
Sosai, ya bige Dogon Kyallu kuma.
Ya kashe Dogon Kyallu. Akwai mutum guda kuma wanda an ka tuna mai an ka ce ya kasa. To gaskiya da Dogon Kyallu
Ni hadda ni kamar hadda shaƙi yancin ya bige Kano.
To gaskiya ba zan iya tuna kisan da ya ma Ka san ni ina magana akan abin da nake da tabbas.
Ni kaina ban san kisan da mai ba, amma lalle lalle akwai wanda ya tabbatar min haka nan, wanda nake ga kamar jiya da daddare saboda neman shaida har na ce turon bidiyo, amma dai ban ga turon ba gaskiya. Bata ji mu ba, eh.
Shaƙen bata ji Wannan gaskiya ne.
Amma dai bai turo min bidiyo ba yanzu ɗin nan, zuwa yanzu ɗin nan dai gaskiya bai turo min bidiyon ba.
Haka ne.
To don haka dai wa'annan suna daga cikin wa'anda Alasan ya bige.
Ta.
A dambe an san kowa ya Dogo Mai Takwasara, kuma ko an san kowa ya Dogon Kyallu.
An san Dogon Kyallu, an san Dogo Mai
Yawa. Dogo Mai Takwasara, haka zalika Dogon Dogo da mutane ke ta magana, akwai kisa ɗaya wanda aka yi mai wanda ba mu riga muka saba.
Shi Dogon Dogo?
Sosai.
Wa buge shi?
Yalon Tula.
A ina?
Maraba.
Ba wannan shekara bane
A shekaran nan ne, cikin shekaran ne.
Wannan shekara ne bayan an dawo?
Shi ya fara bige shi. Daga nan, daga bigewar da ya mai ne ai shi Dogon Dogo ya danna sarauta, ya wuce wurin danna sarauta.
A ai Dogon Dogo daga Sokoto ya wuce da mai sarauta.
A
Daga Sokoto ya wuce da mai
ai kahin ya je damben sarauta akwai wani ko ajon waye da suka je wani wuri.
To ni dai ina ga nawa
Nan Maraba. Amma ni dai na san Dan Aliyu dai ba yanzu ya bige shi ba gaskiya.
To duk lokaci guda ne sun haka sai.
To ba yanzu bane ba.
Kuma Muslim da muka sa da Dogon Dage, ina ga duk wannan lokacin ne ya kashe su ma, su ma ba waga shekara ya kashe su ba, don an tabbatar min cewa ba Dogon Dage ba, Muslim.
Shagon Dan Digiri.
Eh, ba waga shekara bane, an ce in cire shi cikin wannan. Kuma an hidita.
To kaga tun da haka ta zo, Yalon Tula ma yana ciki. Kenan ba wannan shekaran ne ba.
Eh, da shi da Yalon Tula, kisan da yawa dan Yalon Tula ba wannan shekarar bane.
To na'am.
Duk lokaci guda na son haka shi juna.
To shikenan. To nan ne aka tsaya.
Amma dai na Sakkwato dai kun ce ba a zagaya ba ko wanda ya ma dan Yalon Tula, muna son mu yi ma kowa adalci shan su.
Na'am.
Eh, shi an ce kisan da an fahimtar da ni cewa wannan kisan ba a zagaya shi ba.
A ni kenan da muna magana su jiya nan.
To amma kuma ba shi kadai ne damben da Dogon Dogo yayi ba a zagaya ba, tunda sun taɓa yin haka da ba Yawwa.
Ya yi da Bahagon Alin Tarara wanda lokacin ba magana zagayawa ba. Ai a lokacin ne akwai abin da ya faru wanda
Ba na biyun ba, ba na biyun ba, akwai wanda ya buge shi a still ba a zagaya ba.
Okay, wani wanda Bahagon Alin Tarara ya taso ya ce bai Na sani, na gane.
Yawwa. To.
Eh, sosai, ba a kewaya ba lokacin.
To kaji.
Sosai, tabbas.
To amma ba wannan shi tabbas kisa ne.
Na Bahagon Alin Tarara.
Eh, shi kisa ne.
Eh, kisa ne.
Babu wata gaddama.
Saboda abin da ya faru lokacin Bahagon Alin Tarara ya tashi yana complain. A wani lokacin sallah har mutane masu kuma fara fita. Iyaka sai ma shi mai gidan bai tabbatar da kisan, amma dai still ba mutanen da ma za a ce za a zagaya lokacin ne, amma dai ya bige shi tabbas tsakanin Allah.
Eh, amma dai kisa Wannan gaskiya ne. To Shamsu, wane ne zaka ɗauko cikin Gurmaɗa ne ko Jamus?
Shagon Kosilai ne zan ɗauko.
To mi Shagon Kosila ne, Shamsu?
Ah, Shagon Kosilai a abu biyu ne zan kawo gaskiya, su kawai ne kuma still. Saboda ko damben festival da ya je babu abin da ya ci.
Wayannan abubuwan su ne a damben motar da ya gabata.
Ta.
Mu zo Shagon Kosila, shi ya buga final.
Shi ya buga final.
Wani babban abin mamaki daga waɗanda kai tun daga farkon ma fara da wannan competition har aka ƙare shi, banda Shagon Kosila ya babu wanda ya kisa huɗu. Gaba ɗaya Shagon Kosila ko ya ono ko kuma wani layi ba a yi da shi ba. Duk wanda ya taka Shagon Kosila ya buge shi yi. Shi kaɗai ke da wannan. Shi Shagon ko shi kaɗai ke da wannan. Shi kaɗai da ke da waɗannan kashe-kashen ba.
Wato in ba Junior Ramadan ba a zagaye na kusa da Wannan ta point.
Da ya fidda shi ma point ne wannan. Yawwa. Amma dai ya bige na sai ya fara da abin inda ne.
Ya kashe abin inda.
Ya bige autan Ebet.
Ya kashe autan Gaskiya ne.
Dole a jinjina mai tanan. Ya bige Dogon Sarƙa.
Ya kashe Dogon Sarƙa.
To kaga wayannan, to tun daga farkon har wanda ya ci final ban ma wanda ya kisa uku in ba Shagon Kosila ba.
Gaskiya ne, mai bi mai kisa biyu yayi, gaskiya, ko wanda ya ci gasar kisa biyu yayi.
An jinjina mai wannan. Kisa biyu yayi.
Wannan haka yake.
Na gaba shine akwai lokaci wanda Bahagon Zayyanu a nan Sokoto, dogon Bahagon Zayyanu. Ana tunanin babu wanda ke ime nan Sokoto.
Gaskiya ya gagara lokacin nan.
Duban da kuma a lokacin da aka haɗa su da shi Shagon Kosilaye, wallahi cikin tsoro Shagon Kosilaye yake. Wanda duk wanda zai kalla dandan nawa har ina cewa ni Shagon Kosilaye na ce yana da laihi, bai da laihi ɓangaren ya ga yadda yake kashe yake bige mutane. Na gaba kuma sai na ce laifin shi kuma ya kamata ya je da ƙwarin gwiwa. Wanda ya yi ma dogon Bahagon Zayyanu kisa biyu.
Eh, ya yi mai kisa biyu, wannan gaskiya ne.
wanda suka karɓa kisan su. To shi ne zan magana. Sai kuma in ce kawai Sha'aban wanda ya ci damben festival.
To ai ba su ɗaya Shagon Kosila ya kuma ya kasa baye. A nan Sakkwato ba su ɗaya kasa.
A ba su kaɗai ya kasa muna.
To sai mu taɓo kuma da wa da wa Shagon Kosila ya kasa don mu yi Ya buge Dogon Sharki, ok, da wancan ko haka ne.
To na sai ya buge Dogon Carki. Dogon Bahagon Mai Takwasara.
Eh, shi na gane.
Eh. Yawwa. To sai kuma Ya buge Lawalin Alƙanan Bello kisa biyu.
Ya kashe Lawalin Gyalange. Kisa biyu mai?
Eh, sosai. Ana dawowa lokacin ranar da Ali ya yi dambe da A'a, wuta wuta Bahagon Ali Yaro.
Yahayyan Tarasa. Kisa guda ne ya mai. An dawo sallah ne.
Eh, shine.
Eh, bayan bayan sun yi dambe da abin inda ran sallah.
Ok, da ƙarshen nan ya buge shi. Ya Ya sake buge shi da ƙarshen nan.
Eh, kuma ya kashe Dogon Dan Baura. Eh, ya kashe Dogon Baura ma.
Eh, sosai.
Ya kashe Dogon Mamman.
Haka nan ne, ya buge Dogon Mamman sosai duka.
Duk nan Sakkwato ya kashe.
Na'am, wallahi ya buge su.
Akwai wasu habancin su.
Akwai su.
Ya sake kashe Autan Ebet.
Eh, sosai. Ya sake buge Autan Ebet.
A da yake waccan shekara ne. So Waccan shekara.
Waccan shekarar ne. Eh, a damben mota ne. Ok, a eh, duka duka wannan shekarar can.
Damben mota ne To amma
Sosai.
Shagon Kosilaye shin mahi yawancin damben shi draw suka yi ta yi kenan?
Draw suka yi ta yi.
Inda Garko ya yi dambe da Garko Kurma.
Sannan kuma an bige shi da yawa ne matsala.
To gaskiya.
Saboda shi Dogon Dogo kawai huɗu ya mai.
Hudu ya mai cikin gidan.
Garko Kurma ya bige shi.
Uku ya mai na ya mai guda.
Ya mai ɗaya Kano sosai.
Gaskiya ne.
Garko Kurma ya bige shi.
Garko Kurma ya buge.
Ko nan daga baya bayan nan wannan ya bige shi, Aljanin Dan Baiwa.
Aljanin Dan Baiwa ya kace shi ya faɗi, gaskiya ne.
To kuma wai inga su kaɗai ne. Alhassan ya bige shi final. La ilaha illallah.
Alhassan ya
Za a yi tuya a manta da albasa. To ina dai ganin su ne gaskiya.
Gaskiya ne. To su kaɗai ya kasa Sakwato?
Na'am.
Gaskiya a su ɗaya ne ya kasa.
Su kaɗai ne, Aminu.
Sun yi ta dambe da Dogon Sarƙa, babu mai bugun wani.
Sun yi ta yi da Dogon Sarƙa, sun yi ta yi da shi Garko Kurma kafin Garko Kurma da ya bige shi. Sun yi ta dambe a kasan babu kisa.
Wannan haka yake, Wannan gaskiya ne.
Kuma ya yi draw da Dogon Dogo.
Ya yi draw da Dogon Dogo, eh.
Still To gaskiya wannan dai su ne gaskiya na shi.
Ya yi draw da Yahayyan Tarasa.
Eh, yawa, eh.
Eh, dambe su da Yahayyan Tarasa damben bai kisa ba.
Ya sosai. Sosai. Haka nan ne.
Ta Shamsu.
Na'am.
In muka ce tunda mai magana Shagon Kosilaye, Dogon Bahagon Zayyanu cikin manya yake ko ƙanana?
Dogon Bahagon Zayyanu Matashi ne amma babba.
Mata cikin matasa. Cikin ajin manya.
Sosai, saboda me yasa na ce haka? Musamman a yanzu duk waɗanda Dogon Bahagon Zayyanu ke dambe da su manyan 'yan dambe ne. Duba da kuma girma na jiki da kuma yana da shi, don haka ba za a sa shi layin ƙananan 'yan dambe ba gaskiya.
To shi za mu magana.
Ta.
Wannan yaron a wannan shekara dole tunda an cire shi daga cikin layin su Bahagon Umaru an kawo shi wanga To gaskiya wannan yaron ya yi dambe.
Eh, sosai, bai cikin wancan layin. Ya yi dambe.
A wannan shekara ya yi buge-buge kuma ya ƙara samun maturity ga harkar damben shi.
Ya sha kisa shi ma. Kuma shi ma dai ya ɗan sha kisa ma, wanda duk da yana da kyau, amma dai gaskiya I was over confidence.
Kashe-kashen da ya yi sun yi wanda
Eh, ba a ma haɗawa ai, saboda ni dai na san kamar Salisu ma nawa ya mai.
Ya wa Salisun abun inda biyu guda, ya kashe abun inda kisa biyu.
Biyu.
A kisa guda ne tun da dawowa ga wancan baya wancan lokaci na ya kashe Salisu, eh.
To, ya buge Dogon Abaje.
Ya buge Dogon Abaje. Ya kashe Dogon Mamman.
Ya buge Dogon Mamman, ya buge Shagon Kosilaye.
Ya kashe Shagon ko ba nan Sakkwato ba. Bai kashe Shagon Kosilaye Sakkwato ba. Dogon Bahagon Zayanu bai kashe Shagon Kosilaye Sakkwato ba. Ko Kano waga shekara bai kasai ba.
Da kai shine ya yi ma Dogon Bahagon Zayanu biyu.
Eh, shi ya ma Zayanu biyu.
Sosai, haka nan ne.
Ko ba gaskiya Ya kashe dan Yalon Sakido.
Haka nan ne. Shi ya ma Dogon Bahagon Zayanu biyu. Ya buge Yalon Skido nan gidan sosai.
Ko ba gaskiya Ya kashe Ya kashe Dogon Ɗan Tagayi, ya kashe aljanin
A wannan benga suna haka. Dogon Ɗan Tagayi. Aljan Dragon sosai.
Ya kashe Shagon na Dada.
Ya bi Shagon na Dada sosai.
Ko ba gaskiya ba? So kaga a nan Sakkwato ma an ka diba wannan abin da wannan yaron yayi, ya cancanci a jinjina.
Inna lillahi. Ya cancanci a jinjina mai iyaka dai me babban abin da ya lalata mai lamari a can shine kawai Dogon Bahagon wannan, kuma tun can ma Kano ina ganin yayi buge-buge sosai.
Mu yi magana kashe-kashen da ya
Wannan shekarar ne ya buge ai kullum.
Ya kashe ai kullum waga shekara, wannan ba abin ba abin bane.
Yawwa. Na'am. Sosai.
Ya kashe Michael Shagon Ɗan Tagayi.
Eh, sosai, na'am, dogon na yaran dogo.
Ya kashe Dogon Messi.
Ya buge Dogon Messi, ya buge Sha'aban.
Ya buge Sha'aban.
Na'am, sosai.
Ya buge Shagon Boka.
Ya buge Shagon Boka, bai buge Boka ba.
Ya buge Boka.
Ya buge Boka.
Gwagwalada. Ko ba gaskiya ba? Gwagwalada ya kashe Boka.
Sosai. Yawo.
Ya sake kashe Dogon Messi Gwagwalada.
Ya sake buge shi Gwagwalada sosai.
Ka tuna ko?
Rana ɗaya da ranar da shi Sha'aban ya buge a watan Mamman, na sani.
Ya kashe Ya kashe Tofik.
Dogon Ebola sosai, ya buge shi Sosai.
Gwagwalada nan. Nan ya kace shi.
Na'am.
Ka tuna don nan?
Eh, sosai.
Ya je Lagos, ina ganin nan ma ya ɗan yi yan kashe-kashe ne, sai dai waɗanda ya kasa Lagos wallahi na manta su. Shi kuma Sadiq nan ya kasai. Ya kashe sha mai ƙarfin tayi.
Ya bige mai ƙarfin tayi, yawwa. Sosai.
Ina ga Ibadan ya kashe shi, shin ko Makwa ne?
Eh, Ibadan Makwa.
Eh, Makwa ya fara kashe mai ƙarfin tayi. Lokacin mai ƙarfin tayi ya tsare wurin nan shi na
Ok, na gane mai ƙarfin tayi, na gane, na gane.
Ko ba haka ba?
Na gane mai ƙarfin tayi.
Ya kashe mai ƙarfin tayi, ko ba gaskiya ba?
Sosai. Sosai.
Dogon Bahagon Zayanu bai kashe Bahagon Manca ba ko? Bai kashe Manta
Bai bige, bai bago ba manta ba.
Wato in ana magana waɗanda sun kai ƙoƙari wa ga shekara.
A Bahagon Manca.
Zurka ne ya yi ƙoƙari.
Zurka ne jaman na Najeriya ya ƙoƙari, wato Bahagon Manca.
Ah, Dogon Bahagon Zayanu gaskiya ya kashe bakwai.
Na. Ya buge bakwai. Ya buge Bahagon Sha'aban ma.
Ya kashe Bahagon Sha'aban, ya kashe Sha'aban, ko ba gaskiya ba?
Sosai. Sosai. Na'am.
Duka waɗannan ina ganin ya yi musu layi tsakani da Allah.
Na'am.
Eh, shi ma bakwai ya yi mai kisa biyu.
Ya mai kisa biyu, Autan Mamman kawai uku ya mai.
To za mu duba tun da mun duba waɗanda ya kasa.
Shagon Kusila ya biyu. Na'am.
A matsayi na nawa ya taho? Yana saman Dogon Isa ko ƙarƙashin Dogon Isa za ka sa shi?
In to ai wannan medal ɗin da Dogon Isa shi ya je ya ci da keke napep. Gaskiya.
Ya kisa uku yawa Shagon Babba, ba magana.
Gaskiya abubuwan sai a hankali.
Gaskiya ne.
Shi Dogon Isa ya ci kyaututtuka ne.
Kyautuka guda biyu ya ci gold medal kuma ya ci keke napep.
Guda biyu. To gaskiya babu yadda za a kaɗa ce za ka haza shi saman Dogon Isa tsakani da Allah.
Shi wato abin da ya aza Dogon Isa saman Dogon Bahagon Zayanu.
Wa'annan kyaututtukan da suka ci.
Ba duk da waɗannan kyaututtukan guda biyu ba.
Da ko kusa ai ba a haɗa su.
Da ba a haɗa su.
Wallahi ba a haɗa su.
Wannan gaskiya ne. To Dogon Bahagon Zayanu waɗanda sun haka sai ga shekara dai a mamma ya mai kisa uku, kisa uku a wutan mamma ya ma Dogon Bahagon Zayanu.
Na'am.
Shagon Kosila ya yi mai biyu.
Na'am, bakwai.
Bakwai ya yi mai biyu.
Na'am.
Sadiq Shagon Bahagon Manca ma ya kasai.
Ya mai ɗaya. Abin nan Benin ko?
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Shagon Bahagon Manca Sadiq ya kasai.
Sosai.
So ina ganin sai Shagon Kosila ko? To bancin su bai shi ma ai yana ga kisa, to ba dai mu ƙirga nawa an kai mai, don mutane suna cewa kun ki To uku a tara da biyu na bakwai.
Autan Mamman uku. Biyar.
Biyu na Shagon Kosilayi.
Bakwai.
Guda na Sadiq Shagon Bahagon Manca.
Takwas.
Eh, su dai sun haka shekara.
Eh.
Su dai ne?
Lalle yana kyautata su ne.
Kisa bakwai an kai mai gaba ɗaya ga shekara.
Balle ina kyautata haka. Ina kyautata su ne gaskiya.
Su dai ne. Don inda an ka sai da mun sani.
Su ne haba.
Eh, dizo wanda ya diye diye babu wanda ya kasai.
Gwagwala da babu wanda ya kasai.
Gwagwala da ma babu wanda
Shi ya kisa nan ma ai ya tsare gidan ma ne nan Gwagwala sosai.
Eh, ya tsare gidan gaskiya.
Sosai, tabbas tabbas. To gaskiya.
Dogon Bahagon Zayanu ya ƙoƙari don amma ɗin kisan da an kai ma sarki shi an kawa Dogon Bahagon Zayanu.
Ya yi ƙoƙari.
A Alƙanin Bello ya kasai takwas kenan.
Takwas sosai, ya bige shi a damben sarauta.
Eh, gaskiya Alƙanin Bello ya kasai.
Babu shakka. To wannan gaskiya shi wannan shi ne.
To, Shamsu, da yake lokaci yana harara mutum da shirin mun ce na barka da shan ruwa ne, ba za mu takura mutane ba, ya kamata mu bar mutane su sha ruwa su huta. Ko akwai matashiyar da za ka yi kafin gobe?
Eh, sosai, sosai.
To mene mana matashiyar?
A Daga cikin abubuwan da mafi yawan mutane nake so su iya fahimta shine akwai wanda ke ta misali zargin mutane da Eh, saboda kana ji, bari ka ji me zan faɗa, bari in ida.
Bangaranci? To su kai Mutane daidai kakka ma damar da kanka da wannan magana, mu je.
Kayya. Na cewa kudawa, to ni abin da da gurma abin da nake son ka fahimta shine duk yadda mutum zai yi, akwai inda babu yadda ka iya. Yanzu nan banda Dogon Isa, Dogon Dogo a shagon auren Tunga misali, babu wani wanda zaka ce gashi ya ci kaza.
Gaskiya ne.
Misali.
Gaskiya ne, su ne sun
Akwai wa'anda ba misali in ka ce da Dogon Bahagon da yana nan kai tsaye yanzu misali na aji, waye zaka ɗauki sake ɗaukowa misali?
Na Shagon Jango.
Babu shi.
In ma mun ka tsaya mun kai lissahi, tsaya. In mun ka zube ta ga ƙwarya, Shagon Jango yana iya mahin Dogon Bahagon Zayyanu ƙoƙari.
Cikin manya ake sanya Shagon Jango.
Shagon Jango yanzu babba na. Ai duk abin da ya sa ka sa Dogon Bahagon Zayyanu wancan layi, to wallahi baka da hujja da zaka kai sa.
A, ina da.
Mene ne?
Shagon Jango bai dambe da Sha'aban ba. Bai dambe da Alƙanan Bello ba.
Wannan gaskiya ne.
Bai dambe da Autan Mamman ba.
Wannan gaskiya ne.
Dalilin wayannan da yake dambe da su ciwo Dogon Bahagon Zayyanu shi yasa na ka gana ma mai da shi cikin layin manya.
Saboda ya yi dambe da waɗanga manya.
Eh, sosai.
Ba dalilin kashe-kashen da ya batun da
Ba dalilin kashe-kashen da ya ne ba.
To shi Shagon Jango bai ci manya ba, matasa ɗaya na ya ci.
Wayannan dai wayanda ake misali takama da su, babu wanda Shagon Jango ya taka dambe da shi ba, balantana kisa.
Misali da a wannan shekara gaba ɗaya ba bai yi dambe da ko guda cikin.
Bai yi dambe da Alasan ba wannan shekara.
Eh, to shi ma ai ba Dogon Bahagon Zayyanu bai yi dambe da Alasan ba.
Amma ya yi dambe da Alƙanan Bello, ya yi dambe da Autan Mamman, ya yi dambe da Na'am, ya yi dambe da Sha'aban misali.
Autan Mamman. Topic ƙwarai. Da Sha'aban, wannan gaskiya ne.
Dogon Messi. Suna da yawa.
Gaskiya ne.
Su ai kullum ya buge ai kullum, to yanzu ai dole dole ka sashi.
Gaskiya ne.
Amma Shagon Jango babu wanda ya taɓa taka wannan dambe misali a nan ai.
Wannan ka duba, jama'a muna son ku tantance muna. Shi Shagon Jango ku ina za ku kai shi? Saboda shi ne za mu magana.
Yawa, sai ɓangaren shi kuma kudawa.
Shi ne.
Kar ku ga abin nan.
To Sha'aban.
Sha'aban.
Shi ne ɗaya ya taka rawa a zuwa.
Ina da tambaya. Ko wannan cin abin nan ɗin da Sha'aban ya, babu wanda ya bige. A'a, babu. Wallahi ya ci bai bige mutum ko guda ba.
Argungun International Festival.
Sosai, ba wanda ya bige.
Gaskiya ne.
To yanzu don Allah ni in an ce yanzu in magana da shi, mi zan ce yayi? Misali, dan Allah mi zan ce yayi? Autan Mamman kawai ya mai kisa biyan wannan shekara. Akan zai magana.
Gaskiya ne. To shi yasa sai dai mu kawo Shagon Jango wannan wuri maimakon mu kawo lissafin.
Gani akwai mutum guda wanda ke a yi kullum.
Eh, a yi kullun da Shagon Jango gobe su za mu magana. Saboda ko ba su ci komi ba, waɗannan yaran sun aje tarihi. Gobe za mu gani da a yi kullun da Shagon Jango a saman wani waga shekara. Saboda wallahi yaran nan sun yi dambe shan.
Sun yi dambe wanda akwai cikin matasan cikin wayannan manyan ma ba su yi shi ba wallahi.
Gaskiya ne. To za mu duba Shagon Jango.
Kuma Shagon Jango yana da tarihi da yawa don shekaran nan dai ba dame guda kawai buge shi ba.
Ƙwarai da gaske. Biyu ne.
Ok, da Shaƙi da waye?
Dogon Messi.
Ok, la zahiri.
Nan da mareci ana
A me gaba na hana ala zai so ta ga saman gaba na saman gaba.
An yi dai mutum biyu, amma dai za mu zo mu faɗi tarihi ne da kuma irin ƙoƙarin da ya yi, da waɗanda ya kashe da waɗanda sun haka sai haka zalika shi ma a yi kullum za mu duba ƙoƙarin da ya yi shansu. In lokaci ya bamu, to za mu kawo Jiniyo Ramadan, sannan mu tsallako ɓangaren su Bahagon Umaru, su Bahagon Shagon Shago, su Bahagon Ramadan, su Sangwam na Kaoji, don da shi Sangwam ka ce ka mai da shi cikin su Bahagon Ramadan.
Gaskiya ba ma wai hada su za a yi gaba ɗaya ba.
Shin gobe Shagon Jango za mu magana ko Sangwam?
A'a, mu yi magana Shagon Jango.
To gobe idan Allah ya kai mu.
Sangwam da na ce ya bige Ali Kanan Bello, ya bige Alasan, to ina kuma zan je?
Wallahi ya kashe wasu.
A'a, ba wai wannan ni Babu abin da ya ci wanda zaka ce.
Zan gaya maka. Zan tuna maka bai ci komi ba. Su ma ai waɗannan Shagon Jangon da ayi kullum su ma ba su ci komi ba. Duk da shi ayi kullum mun san dalilin da yasa bai je sama ba. Duka duka jama'a, nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri a daidai wannan lokaci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, musamman Shamsu Shagon Hassan Niga na Buba
Nake da nake ma kowa barka da shan ruwa.
Muka ƙara ma kowa barka da shan ruwa.
Allah karɓe ibadun mu gaba ɗaya.
Da Allah ya kun ga kuskure jama'a, kamar yadda kuka yi cikin wannan wata, na ga yanzu abubuwan sun yi sauƙi, an babbace ɓace tunda Ahmad Makera ya bar comment, to mutane sun gano cewa kamata ya yi su faɗi ra'ayinsu ba su yi zagi ba. So duk wani wanda ya ji wani abu wanda bai gamsu ba, ku yi rubuta ta comment sai ku yi mana gyara. Gyaran da an kai mana yana da yawa, kuma mun ka ɗauka kuma mun ka faɗi. A madadinka sai kuma jaruman Dambe TV Shansu ga shiga mai ɗauka a daidai wannan lokaci, Shamsu Shagon Niga TV, ga 'yan mazan jiya TV. Ni Alamin Sokoto da na shirya na.